الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا رب يسر ولا تؤسر. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
تزد الظالمين إلا تبارا. Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salamu ya yanke ƙauna, ya tabbatar da cewa da wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wasu na ilfulka bi a'ayuna wa wahayina wala tukatibni li zalim innahum mughraqun wa sana alfulk wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakiru min qala in tasakaru minna fa inna nasakaru minkum kama tasakaru. To wa auhayna ila nuhi, ayat da nake nema, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ba fa wanda zai yi imani daga cikin mutanenka har abada illa man qad aman, sai wanda ya yi imani, ya riga ya yi imani a da. Amma nan gaba ba wanda zai ƙara yin imani a cikin mutanenka. Shi kenan. Fala tabbata is bi makanu ya amalu ya fa'alun. Karka yanke ƙauna, ka damu, kai baƙin ciki abin da ya kasance suke aikatawa. Shi kenan, an gama da su. To da ya ji wannan daga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne shi kuma sai ya saka shi a addu'arsa. Wa ƙala Nuhun rabbi, sai Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji na. Asalinsa rabbi ne saboda a samu sauƙi, yawan rabbi tana yawan zuwa, tana yawan zuwa, sai aka cire biyar zama rabbi kawai. Ya Ubangiji na, la tazar alal aradi min kafirina dayyara. Kar ka bar dayyara, wani mazaunin gida wanda yake zaune a gida, kar ka bar shi al'aradi a ƙasa, ka halakar da shi. Innaka in tazarhu, saboda idan ka bar su lan yalidu illa fajiran kaffara, Ba za su haifi kowa ba illa fajiran kafara, sai fajiri kafara mai yawan kafirci, kamar yadda suke ɗin nan. Dama idan Annabi Nuhu yana yin wa'azi, mutum yakan je da ɗansa gurin wa'azin. Shi ka ga wannan to makarici ne, kar ka yadda da abin da yake faɗa ko bayan raina. Ni ma mahaifina haka izo da ni wurinsa igaya mini, kuma na riƙe wasiyar mahaifina, kai ma ka riƙe wasiyar. To wannan yaron shi ma in ya samu ɗa haka, saboda nan ya daɗe shekara 1000 yayi yana fa wa'azi fa, ba kafin ya fara wa'azin ba, ba kuma bayan an halakar da sai da shekarar 60 kuma har yanzu, don mutane su girma, waɗanda ɗin suka tsira musulmin na cikin ko abin nan wannan jirgin ruwan ya kasance sun yi wayo, sun girma, sun fahimci waye ma shi Annabi Nuhun, yaya aka yi suka zo ne, yaya aka yi, ya aka yi, su san tarihinsu, su karɓi saƙon don su yi yawa. Don tsananin yawan so bai wuce 80 ba, maza 40 mata 40, ko 40 maza 20 mata 20, su kenan fa kawai. Yanzu tsawon shekara 60 ɗin nan an hayyafa, waɗansu ma sun fara tsufa, su ma sun hayyafa, shi kenan to an yawa kenan. Saɓanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi matayi na halakarwa da al'ummarsa, ya aiko mala'iku iri-iri, kowa ya yi alkawari na cewa zai iya halakarwa da al'ummarsa a yanzu yanzun nan, ko dai da iska, ko da ruwa, ko da duwatsu, ko ya haɗe wato makan gaba ɗaya gaba ɗaya, kamar yadda ake a tashin kyama, ya haɗe su gaba ɗaya ya nutsike. Amma shi yakan ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Shi addu'a yake musu, Allah ka shiryar da mutane na ba san ni annabin ka ba ne, inda sun sani hakikar sani ba za su ki karɓar wannan sako ba. Yayi musu hanzari kuma yayi musu addu'a kuma ya hana a halakar da su. Kuma yakan ce ina so ne, aini ina fata ne a ce a cikin tsatsansu kuma a samu waɗanda in sun haife su za su zo ya zama sun kaɗe ta Allah. Idan aka halakar da su, to ai an halakar da waɗanda suke cikin tsatsansu, waɗanda su kuma mai yiwuwa su zo su kaɗe ta Allah subhanahu wata'ala su karɓi wannan saƙon nawa. To wannan shine ya zama annabin rahama. Amma sauran annaba ba annabawan rahama ne ta musamman irin wannan ba. Mai rahama iri-iri ce, akwai rahama ta gaba ɗaya, akwai rahama ta musamman. Kamar duk wanda wani abu naƙi ya same shi ya yi haƙuri, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah zai mar rahama iri biyu, rahama ga magari ta kowa da kowa, da kuma rahama ta musamman wacce Allah ta'ala shi kaɗai ya san irin wannan rahama ɗin. Ulaika alaihim salawatun, salloli na Allah sun tabbata gare su. Wannan salloli ɗin nan salatin Allah rahama ne. To wannan rahamar, rahamomin ba rahama ɗaya ba, Allah kawai shi ne isan wace irin rahama ce. Don ku ya ce wa rahama da rahama, ko wannan rahamomin su ne gama gari, wa rahama na kira da wata rahama ita kuma wacce ba a santa ba na kira ce. Wa ulaika hum muhtadun, kuma har yanzu su ne shiryayyu. Abinda Alkur'ani yake ta godo kenan, a samu shirye.
Abinda annabi yake gudu kenan, a samu shiryayye. Abinda Allah yake so kenan, a samu shiryayye. Saboda haka ya saukar da Alƙur'ani, sai ya ce huda lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Abinda masu tsoron Allah suke so kenan, shiriya. To ko ƙaya ce ya kasance ta soke ka, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to Allah ta'ala zai baka wannan rahamar, zai baka wannan shiriyar, zai maka irin wannan salatin wanda ya kunshe da rahamomi. To amma kaga shi Annabi Nuhu sai ya yi addu'a ga wannan mutanen na Annabi Nuhu, sannan kuma mutanen sa waɗanda ba su yi imani ba, sannan kuma duk wanda ya kasance bai yi imani da Allah, bai yi imani da annabin da aka aika mar ba, Annabi Nuhu manzon farko, ya yi addu'a mummuna a kansa. Kamar yadda kuma ya juya ya kuma yi addu'a kyakkyawa ga dukkan mumune ga baki ɗaya, mumunai na mutanensa da mumunai da za su zo kuma har tashin alkiyama, inda ya ce rabbi gifir, ya fara da kansa, Allah ka gafarta min wal walidayya da kuma mahaifana, walil muminina. Kaga nan shine ake cewa adaful am al-khas. A can mun ga adaful khas al-am. La tadhuru alihatakum, kada ku bar dukkanin gumakan ko sun kai dubu nawa. Sai kuma yanzu wala tadhurna wuddan wala suwa, sai kuma ya ware guda biyar. To kaga wannan biyar din suna cikin waɗancan. Sai da ya fara faɗar masu yawa ya faɗi tsirari. A nan kuma sai da ya fara faɗar tsirari, shi kansa mumini ne, mahaifansa mumini ne, muminai ne, sannan kuma ce walil muminina da muminai, to ai har da shi a ciki. Wal muminati, muminai maza da muminai mata. Wali man da kala baiti, da kuma wanda ya shiga mazaunina, matsugunina, wanda ya shiga gidana, wanda ya shiga wajen ibadata, wanda ya shiga komina, duk waɗannan ka yi musu gafara. Annabi Nuhu ya yi musu addu'a, saboda ka ya yi wa mumunan duniya ga baki ɗaya addu'a tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Amma dai zuciyarsa dai har yanzu bata huce ba a game da kafiran nan. Shekara 1000 fa, ba 50 fa, experience ɗin da ya samu, wahalar da ya sha, ba wanda ya taɓa shan wahala irin tasa. Saboda haka sai ya ƙare da wala tazidu zalimina illa tabara. Amma su ka kafirai, su ka azzalimi a duk inda suke, kar ka ƙara musu komai, in ma za ka ƙara sai da ya ƙara musu tabaran halaka. Allah muna roƙonka lafiyarka. Saboda haka masu kira su yi koyi da Annabi Nuhu alaihi salam. Duk tsawon lokacin nan bai daina ba, bai daina kira zuwa ga Allah saboda duk abin da aka yi masa. Kuma su bi salo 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 iri iri na kira, cizawa da hurawa. Annabi Nuhu har laƙani ke bayarwa bayan ya kwaɗaitar da irin abubuwan da in an yi imani da shi za a samu a duniya da lahira na tsawon rai. Kuma sannan ya ba da laƙani na istighfari, saboda ya dube suna cin kunci, wanda idan suna yi shi kuma zai kasance Allah ta'ala ya yaye musu dukkan kuncin da suke ciki. Saboda haka kira salo-salo ne.
Wani yakan ɗauki salo kaza wai don ya ja hankalin wanda suke sauraron sa. Wani ya ɗauki wancan salo, wani ya ɗauki wancan salo, wani ya ɗauki wancan salo. To saboda kada a gajiya, bai gajiya ba, kuma dole za ka samu mahassada waɗanda za su riƙa daƙilewa wannan kira naka. Manya-manya daga cikin mutanen Annabi Nuhu sun hana a karɓi kiransa. Kai matarsa ma gashi ta hana a karɓi kiransa. Matarsa ma gida-gida take bi, ita kuma mazauni duk inda ya zauna ya yi wa'azi sai ta ji ta same su, ko kuma yana wa'azin ta nuna ka su ce ni ce nan na fi kusanci da shi, na fi sanin halinsa, ni ce nan na zauna tare da shi, ni na san halinsa, mahaukaci, kar ku yarda ku ɗauki halinsa. Haka take bi gida-gida, unguwa-unguwa, gari-gari, tana gaya musu. Sau da ka kai mai kira ba za ka rasa irin waɗannan ba. Kar ka ce ba za ka samu, dole za ka samu. Wani ya kushe abin da kake a rubuce, wani da baka, wani a laccansa, wani a huɗu basa, wani a haka, duk gashin. Kar ka fasa kai dai, ba dan Allah kake yi ba, ba aikin manzannin kake yi ba. Babu wani wanda ya tsira daga kushewa ko daga zagi ko daga zambo, hatta Allah ɗin shi kan kansa. Ba abin da ba su gaya mara ba, ballantana annabawa. Duk inda ka kai da salaha ba kai su ba, su aiko su aka yi, kai kuma waye ya aiko ka? To su ma da aka aiko su ɗin ga abin da aka yi musu, ballantana kai da kake koyi da su. Saboda ka mai kira ya ci gaba da kai dai ka ƙudurce ba za ka yi amfani da wannan kiran da kake yi ba, ko karɓuwar da ka samu ba, ko samun dama a kafofin yaɗa labaran ba, ya kasance kuma ka ci zarafin wani a haka ɗin, ko kuma ya kasance ka biya wata buƙatar ka ta kanka. Ai su Shehu Ɗan Fodio idan za su tafi kira zuwa ga Allah ɗin, ba sa tafiya inda za a ga wata alamar wata buƙata a tare da su ta wani. Da abincinsu suke tafiya, da abin shansu, da komai da komai, da abin hawansu. Ba sa neman komai gurin kowa. To haka ya kamata mai kira ya yi dan Allah. In ka dan Allah za ka yi, to babu abin da zai fito daga bakinka sai abin da Allah ya yarda da shi. Ka gaya mutane gaskiya. Ka gaya mutane husna, kyakkyawa. Ya ƙulu billati hiya ahsan. Akwai irin waɗannan ayoyi. To yanzu insha Allah wannan shine dai, alhamdulillah mun zo daidai sura ce. Mun daɗe a ce, to amma na jin bara ma akan sura muka kwana. To amma dai ake an kwana akan izu daidai irin wannan, mun yi mawafaka ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya mana. To kafin mu ce za mu rufe addu'a, akwai wani laƙanin za mu kira shi wato bakandamiyar laƙanai ko comprehensive shamil, wanda ya kasance ya haɗe komai da komai, duk abin da za ka iya tunani a duniyar nan, wato bukatu gwargwadon abin da yake cikin kwamfuta. Ka san abin da yake cikin kwamfuta, duk abin da yake kwakwalwar mutane ne na alheri da sharri. To duk wani alheri wanda yake a kwakwalwar mutane ko kwakwalwarka, wanda ka sani da baka sani ba, Allah ta'ala zai baka shi in ka roƙe shi. Haka nan duk wani sharri da kake ƙi a kanka ko a kan wani, a ƙasarka ko a wata ƙasa, a yanzu ko a nan gaba, a koyaushe, a duk halin da ke ciki, a tafiye kake ko kana zaman gida ne, ko kana bacci, ko idon ka biyu, ko a sama yake, ko a ƙasa, ko a ruwa, ko a ina ne, Allah ta'ala zai kare ka. In alheri ne, duk inda kake zai baka.
Kar ma manya-manyan bukatu su ji. Zama shugaban ƙasa ne, zama gwamna ne, zama babban mai kuɗi ne, sarkin masu kuɗi ne, zaman babban malami ne, babban shehi, babban alarama, zaman babban wanda ya kasance wanda ake ji da shi daga cikin waɗanda suke ahalul halli wal aqd, wanda su suke kullawa, su suke kuncewa. Kula da kuma ƙananan bukatu, abu ne, aure ne, gida ne, mota ce, waye, irin waɗannan abubuwa ɗin, jari ne, samun aiki da ilimi da sauransu. To duk dai muna fata za mu bayyana wannan laƙani shi ne wani ɓangaren mutane da dama sun san shi. Laƙani ne wanda aka samu daga cikin babban malam ne Ibn Hajar. Muna da Ibn Hajar guda uku, akwai Ibn Hajar Alhaitami, akwai.